Tun da shi ya ce ya dawo da TKG, to ya gaya ma jama'a, saboda za a samu ɓaraka idan an bari tahiya ta yi nisa. Daga ƙarshe wani an ce an rushe TKT, jin haushin an rusa ko ya dawo TKG, zai kawo wani ɓaraka na kila ma wani sanadiyar ya ce shi ya ba ma jam'iyyar, kila ba a yi mishi daidai ba. Sunana Honorable Dantani Dio, Turakin wakilin Mai Martaba Sarkin Zuru, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi.
Me ya kunno kai yanzu haka a jihar Kebbi?
Abinda nake tafe da shi a matsayina na ɗan APC kuma na a ƙungiyar TKG, wato Tinubu Kauran Gwandu Movement for 2027, abun yana ɗaure min kai saboda na ga a tsakanin TKG da TKT, na ga abubuwa suna ta ɗaukan sabon salo. Ce nike ana ma gwamna aiki ne kuma ana ma Tinubu aiki ne. To ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, a irin dambarwar da nake gani yana ƙoƙarin ya faru ko yake faruwa a siyasance, yana da kyau shi ya ƙaddamar da TKG nan officially, kowa ya gani, to ya hito ya gaya ma duk wani masoyin shi da ke jihar Kebbi ya zo, duk wata ƙungiya su zo su yi rajista ƙarƙashin TKG, a yi tafiya guda, a raba mukaman nan a shugabancin nan, domin yanzu a ɓangarori sun koma gehe-gehe. Saboda haka abin da nake ƙoƙari in ce shine, mai girma gwamna, aiki ne gare ka, baiwa ka ba wayannan ana jayayya akan shugabanci ko kuma mukamai na jam'iyyance ko kuma na ƙungiyoyi. Yana da kyau, mai girma gwamna, ka tsawata wannan TKG ka riga ka dawo da ita, to yana da kyau ka bari ko kuma ka ba da umarni duk wani masoyinka kuma yake son jam'iyyar APC ci gabanta a jihar Kebbi da ya zo ya dawo ƙarƙashin ƙungiyar TKG. Duk ƙungiyoyi, na ga TKG na nata mutane, na ƙungiyoyi na rajista ƙarƙashin TKG, sannan wasu ƙungiyoyi kuma TKT na neman ƙungiyoyi su masu su rajista ƙarƙashin su. So na ga akwai kaman wata dambarwa a cikin waɗannan al'amura na ƙungiyoyi.
Kowa na nuna kwanjin shi ne wajen soyayya ga shi mai girma gwamna.
Ai a madadin nuna soyayya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, zai yana kawo dambarwa ne a cikin jihar Kebbi, domin wani yana ganin dan TKT yana ganin TKG ba sahihin ƙungiya bane, dan TKG ni kamar ni nan ina ganin TKT ba sahihiyar ƙungiya bane. So a nawa shawaran, ina kira ga mai girma gwamna, domin wannan lalura ta mai girma gwamna ne, da kauran murya ya zo ya saita wa'annan mutanen ɓangarorin guda biyu, a seta su, ya kasance da cewa tun da shi ya ce ya dawo da TKG, to ya gaya ma jama'a, saboda za a samu baraka idan an bari tahiya ta yi nisa. Daga ƙarshe wani an ce an rushe TKT, jin haushin an rusa ko ya dawo TKG, zai kawo wani baraka na kila ma wani sanadiyar ya ce shi ya ba ma jam'iyyar, kila ba a yi mishi daidai ba. Amma tun yanzu ba a yi nisa ba, yana da kyau, mai girma gwamna, ka tsaya wuri guda, a haɗe wuri guda, a fuskanci ƙalubalen adawa da ke cikin jiha, ba kuma na ɓangarori a kuma cikin jam'iyyar APC ba.
Wannan wasu suna ganin cewa duk wannan ba zai kawo ma Kauran Gwandu nasara ba a yayin da jam'iyyar ADC ta miƙe tsaye na ganin ta karɓa mulki a jihar Kebbi.
Ai abin da nake ƙoƙari, dan adawa dan adawa ne. Abin da yasa na ce mu zo mu fuskanci, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, saboda TKT mu ta gwamnati ce, gwamna ne ya riga ya ƙaddamar da ita. TKT dama an yi ta saboda rashin samun fahimta. To shine nake kira ga mai girma gwamna a dawo a ɗaure wuri guda, a fuskanci 'yan adawa, ba wai kuma a ce wai an samu ɓangarori kuma cikin jam'iyya guda ba. So saboda haka kada wani ya ce yana muradin wannan ƙungiya, wannan ƙungiya na nata, wannan ƙungiya na nata. So kaga a nawa tunanin bai dace ba kuma bai kamata ba. Saboda haka ina kira mai girma gwamna, ƙungiyar TKT da ƙungiyar TKG ya kasance da cewa ya yi kira ga duk wani ƙungiyoyi mai son shi su dawo a bi TKG kawai, shine mafita domin mu fuskanci 'yan adawanmu.